Wasu za ka ba labari ba ni ba. Ni na riga na sani. Wasu za ka ba labari. Komin sanyinka, komin basar ɗinka, komin diabetes ɗinka, komin rashin ƙarfinka, duk shekarunka, haɗa wannan. Duk shekarunka, duk sanyinka, duk basar ɗinka, in dai magana ƙarfin ɗa namiji ne, haɗa wannan haɗin na zuma da namijin goro da lemun tsami, kaga ikon Allah, ba bakina ba. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullum in ce mata ku haɗa kaza, gobe in ce mata ku gyara kaza, jibi in ce mata ku goge kaza, gata in ce mata ku matsa kaza. Ku yi haƙuri, kullum dai ni ina ba mu haƙuri maza, Allah ƙara mana haƙuri. Abin da ya sa muke haka dan mu suke yi. Wallahi in ka samu mace 100, mace 80, duk wani gyara da za ta yi, ƙoƙarinta za ta shigo ne take so ta gyara, ko kuma tana ciki za a kawo wata ta bari ta ƙoƙari ta gyara, wata kuma ba watan za ta shigo ba, ba cikin za ta shiga ba, a so take dai ta gyara ta burge mu. Ga wani sirri, duk sirrin da zan ba maza, ba wai na ce na mata bai yi ba koko kaza, a'a, na mazan sai na wato sai na darji mai ƙarfi nake bayarwa. Magana kuzari da ƙara sha'awa ga ya mace a lokacin da saduwa ta kai saduwa. Ku yi haƙuri, magana ce ta magani. Abin da za ka yi amfani da shi ka gamsar da ya mace. In tana da wata tsohuwar akuya ɗaure ta ce na baka, to ga wani haɗi da za ka yi. Ku haɗa wannan abun guda uku kafin minti 15 a fara saduwa aure. Namiji ka haɗa wannan da Allah, yau ka fara. Da me da me za ku haɗa ku yi amfani da shi? Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntuɓe mu ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamman kowace rana. Ga wanda kuma suke son magani da muka haɗa, sai su yi mana text message, za mu ce su kira insha Allah. Ku saurare ni da kyau ku ji. Lemun tsami yana da amfani matuƙa, yana da sinadarai da yawa wanda suke amfani a jikin mutum. So da yawa zaka ji wani ya ce yana da ulcer in ya sha lemun tsami. Wato abinda Bahaushe ya ɗauki lemun tsami, kullum zai sha ti sai ya matsa lemun tsami, kullum ya ɗauke shi kamar abinci, za ka samu matsala. Amma ana amfani da shi lokaci bayan lokaci. Na farko lemun tsami za ka samu ƙanana guda biyu, ƙanana guda biyu, sai ka aje su a gefe. Ka samu namijin goro guda huɗu, namijin goro guda huɗu, ko a daddake shi ya zama gari ko a gurza shi ya zama gari, duk yadda aka yi masa ɗanye sai ka aje, ka gurza shi ko an daka shi ya zama gari, aje shi a gefe. Sai ka samu ruwa kofi ɗaya, kofi ɗaya. Sai ka samu wani abin daban, wani kofin daban, sai ka samu wannan wato namijin goron da ka daka, sai ka zuba shi a kofi, sai ka ɗauko wancan ruwan kofi ɗaya sai ka juye a ciki, sai ka yamutsa, ka daddama shi, ka daddama shi, ka daddama shi. Bacin ka dama shi, sai ka samu mataci rariya, sai ka zuba ka taci diddigar namijin goron ta dawo gefe, ruwan tsabar ruwan wato namijin goron da aka yamutsa aka daddama ruwan. Sai ka ƙara samun wancan lemun tsami da na faɗa ƙanana guda biyu, sai ka yayyanka, sai ka samu wannan matacin rariyar sai ka sa, sai ka matsa lemun tsamin cikin wannan ruwan namijin goron, amma a kan rariyar.
Kun fahimce ni? Rariyar tana haka, ruwan namijin goro yana ƙasa, sai a matsi lemun tsamin a cikin rariyar ya shiga cikin wannan ruwa. To idan ya shiga cikin wannan ruwa sai a juya, a juya, a juya lemun tsami guda biyu ƙanana. Idan ka juya ka juya, sai ka samu zuma mai kyau, babban cokali guda biyu, sai ka zuba a cikin wannan ruwa, sai ka juya. Kafin a hau gado a fara ibada da minti 15, bacin ka ci abinci, ka yi wanka, ka gama komai, sai ka ɗauki wannan kana kurba, kana surba kamar yadda kake shan shayi. Yau ka gwada, gobe ma ka gwada, jibi ma ka gwada. Wasu za ka ba labari, ba ni ba. Ni na riga na sani. Wasu za ka ba labari. Komin sanyinka, komin basar ɗinka, komin diabetes ɗinka, komin rashin ƙarfinka, duk shekarunka, haɗa wannan. Duk shekarunka, duk sanyinka, duk basar ɗinka, in dai magana ƙarfin ɗa namiji ne, haɗa wannan haɗin na zuma da namijin goro da lemun tsami, kaga ikon Allah. Ba bakina ba. Kara manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.